Da poison, drugs, tana cikin irin speedboat.
Jirgin kwale-kwale da bai gudu.
Ta bashi ya sha. Tunda a cikin soyayya ake, yana sha shi kenan ya fita daga hayyacinsa. Easily ta tura shi cikin ruwa, ya nutse ya mutu. Ana ji na? An yi haka tun shekara ta 2002, yau shekara 24. Aka zo aka yi ta shari'a a jihar Kano 2015, murga Justice Haluru, Allah ji kansa da rahama, yi hukunci cewa a je a rataye ta. Ta yi appeal zuwa Court of Appeal. Court of Appeal ta ce ta gamsu da abin da Justice Halliru ya yi a Kano, a je a rataye ta. Ka gane ko? Ta ƙara appeal zuwa Supreme Court. 2011 Supreme Court ta ce ta yadda, ta gamsu, wannan matar ba ta da wata hujja a shari'a da za ta hana Supreme Court tabbatar mata da hukuncin a je a rataye ta, saboda ta kashe mutumin nan kafin ta tura shi ruwa, ta ɗebe ma kuɗi, ta dawo dukiyarsa da ta san inda take tana ƙoƙarin ta yi habzi da ita. A nan Allah ya tona mata asiri. Rabi Ismail, bacin an mata hukunci aka ɗauke ta aka maita da ita Kaduna, a nan Galos take. Jira da ake gwamnati ta wancan lokacin ta sa hannu, tunda a nan wajen rataya take a lokacin babu a Kano. Daga nan gwamna bai sa hannu ba. Aka dawo da ita Hadeja, gwamna bai sa hannu ba. To a nan ta samu wani da ake zargi ta yi saurayi cikin ma'aikata. Aka yi mata hanya ta escape, ta gudu.
Ta gudu.
Ta gudu.
Har yanzu.
DSS da haɗin gwiwar intelligence officers na Nigerian Prison Service shekara 6 suka yi suna neman Rabi Ismail. Daga ƙarshe ruwa ya ƙare wa ɗan kada, a 2017 aka kama ta. Amma abun mamakin, har yau Rabi Ismail tana nan tana ci, tana sha, tana numfashi, kuma duk da dukiyar al'umma. Saboda mai matakin masu mulki sun kafa hannu. To saboda haka yadda za a burge mutane, ba wai lokacin da aka ce an kashe Hanifa gwamnan lokacin ce zai sa hannu ba, ko yanzu da aka kashe wannan a ce gwamna ce zai sa hannu. A'a, waɗanda suka ajiye suka jiran mutuwa su ya kamata a ɗebo a rataye su a gaya wa duniya, ba wai a goyi za a yi ba. Su 'yan human rights ɗin duniya da suke ji su ji su gani. Ai Allah hikimarsa, philosophy ɗin shari'a shine sai Allah ya ce, ka gane ko, irin laifuffuka irin na zina da laifuffukan da suke abin nan, sai Allah ya ce wal yashhad azabuhuma da'ifatun minal mu'minin. In an tashi zartar da dokar Allah hukunci, to a taro al'umma daga muminai su zo su gani. Wannan in misali ɗaya na baka, akwai several examples.
Za mu sake dawo.
Misalai misalai da ya kamata a zo a yi amfani a tsaida doka a tauna tsakuwa don masu laifin waje su ji su faɗaka. Kuma mu kiran da muke yi nan da sati ɗaya, ka gane ko, inda gaske ake yi a gani a ƙasa.
To za a yi saurin yin shari'ar, ba za a yi ba.
Alhaji, an gama, kawai sa hannun gwamna ake jira a je a rataye.
An gama shari'ar abin cewa shi wannan sabon.
Wanne? Ita ba cewa nake ai duk da cewa za so sabo sabo, ai inda za a nuna da gaske ake yi za a zartar da hukuncin ga waɗanda kotu Supreme Court ta tabbatar musu da hukunce hukunce kisa. Ɗebo su aje a kashe su ba su da amfani.
Za mu sake dawo, bari in je ga dokta. Dokta, kai ya kan wannan ibtila'i da ya faru.
Me zan ce maka ne? Na farko dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan abubuwan da suke faruwa abubuwa ne na tashin hankali matuƙar gaske.
Na. Na.
Kuma ni duk sanda aka ce wani musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi kisan ganganci, sai in riƙa mamaki in ce to wai mutane ba su da ilimin addinin musulunci, ba su san me Allah ya faɗa ba akan wanda ya kashe ɗan uwansa kisan ganganci? In mutum ya duba cikin Suratun Nisa'i, Allah ya faɗi hukunci aƙalla guda biyar.
Na.
Na ɗaya daga ciki, dukkanin wanda ya yi kisan ganganci. To na farko Allah ya tabbatar makomaka wutar jahannama, ɗaya kenan. Na biyu, za ka dawwama a cikin ita wannan wutar jahannama. Na uku, Allah zai yi fushi da kai. Na huɗu, Allah zai la'anci mutum. Na biyar, Allah ya ce kowaye wannan mutumin, to a gaya mai Allah ya yi maka tanajin azaba mai raɗaɗi. Amma wai ka ga mutum ka kashe mutane shida ko bakwai, a wata ruwayar a ce wai hadda kai aka je makabarta aka binne waɗannan mutanen.
Ka ɓadda kama.
Kamar kai ba ka jin cewa kai za ka mutu? Tunda in akwai abu guda ɗaya Da har yanzu a duk duniya gaba ɗaya ban ga wani mutum guda ɗaya duk ta furcinsa da ya ce bai yadda da mutuwa ba. An ce akwai wani bature wai ya ce duk wanda ya mutu wai carelessness ɗinsa ne. To shi ma yanzu ya mutu. Ga can Allah ya faɗa aina ma takunu yudrikumul maut, sai Allah ya ce me walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun shiga cikin a manya-manyan gine-gine ko benaye ko a mai kama da haka. To sai ga Malam Muzammil akwai tashin hankali matuƙar gaske. Wannan tsokaci na ɗaya kenan. Tsokaci na biyu, ka tsallako kan tambayar cewa me yasa waɗannan abubuwan suke faruwa kuma har illa ma sha Allahu za su ci gaba da faruwa. Ka dai ji misalan da ka kawo, limami, ka ji wanda ya kashe mutum shida aka je aka samu a cikin gidansa.
Kaburbura.
Baka ambaci na wannan malamin da ya kashe wannan ɗaliba Hanifa, ina jin ko?
Ya gididdiba.
Baka ambaci wadda kwanan nan wadda ta kashe mijinta, ka ji wai ita wannan gwamnatin ma ta sata a cikin waɗanda yafewa. Da aka yi ca akan abin sai aka ce a review, sai aka mai da ita aka ajiye ta. In ka kalla babban dalilin da ya sa waɗannan abubuwan suke faruwa, za su ci gaba da faruwa a cikin doron ƙasa a cikin ƙasarmu Najeriya saboda ƙin zartar da hukunci ko jinkirin zartar da hukunci. Ai ko lauyoyi sun faɗa justice delay is a justice ne da aka yi denying ɗinsa. Sannan nan wajen saƙon da muke isarwa kowane gwamna, kowane gwamna ka sani cewa idan kotu ta tabbatar da cewa wannan mutumin an tabbatar da hukuncinsa hukuncin kisa ne, to wallahi ka sani idan baka saka hannu an kashe shi ba, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa jinin wannan wanda aka kashe kai yara ta a wuyanka. Domin kai ne yanzu kake da dama, kotu ta yi hukunci ta ce wannan mutumin a je a kashe shi, sai doka ta ce gwamna ne zai saka hannu. Wallahi ba zan ma kafara ba idan ka ƙi saka hannu a matsayinka na gwamna, to ka sani jinin ko jinanan waɗanda aka kashe ya rataya a wuyanka. Kuma kamar yadda barista ya faɗa, matuƙar so ake yi a kawo ƙarshen wayannan abubuwan, ni a tawa fuskantar, duk da ni ba masanin shari'a ba ne ba, yadda ma ake ɗaukan lokacin kafin yanke hukuncin babu adalci a ciki. Kamata ya a ce duk wanda ake zarginsa da kisan kai, to a ce an ba da maybe cikin kwana 30, ƙasa da maybe watanni 6, duk lauyan da yake ganin zai kare shi, to an baka dama zo ka hujjar taka. Ya zamanto cikin ƙanƙanin lokaci, cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzu kamar shugaban ƙasar Najeriya, ya kamata a ce wannan ta kashe mijinta, wannan ya yi kaza, an zartar musu da hukunci, gwamna ya sa hannu, ba za a saka ba.
Shi wancan ya yafe barayi, shi kuma wannan sai ya yafe.
kuma Ka gane, su kuma waɗannan karnukan farautar turawan mulkin mallaka, wani wai Transparency International, wani wane ne wane ne watch, duk wannan tarkacen yan walan tarba ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a mai millatahum. Me wayewa a cikin wannan abin? Me wayewa? A nan ɗin nan Kano in baka manta ba akwai wanda ya yi batanci ga fiyayyen halitta. Ɗan uwana Kadi Aliyu Kani shi ya mai hukunci. Amma kaga yadda aka yi gaggawa wajen ɗaukaka shari'a. Ya yi nasa, ina aka kwana su ta shafa. Matukar za a riƙa samun jinkiri da jan kafa. Ka gane ai zancen ma kana gwamna wai ka fito ka ce ai matuƙar aka yanke hukunci ana kamun zan sa hannu, ba wannan muke buƙata ba, ka aiwatar, ka aiwatar. Yanzu a nan Kano ka je ka gani, ka je prisons ɗin da ake da su, ka je Kurmawa da makamantansu, ka ga ga sunan bila adadin, bila adadin. Kuma dan Allah wai a ce wai ɗan adam ake mulka a jiharka ko a ƙasarka a kashe mutum shida ko bakwai a lokaci ɗaya. Kai kana shugaba, ko me ka yi kana can kana ni bulayi. Kaga dai a France mutum ɗaya aka kashe, shugaban ƙasarsa yana taron Majalisar Ɗinkin Duniya katse ya dawo. Shugaban ƙasar Najeriya ya zo Kano da aka yi wannan abu, saboda mu al'umma Kano ba mutane ba ne.
Sako da ya turo.
Saƙon me to?
Ta'aziyya.
To waye turo? Special wai assistant, ba advisor ba, ba minista ba, ba mataimakin shugaban ƙasa ba, ba wani gwamna ba, ba chief of staff ɗinsa ba, kuma wannan ɗin kai kana da tabbacin ma shi ne ya turo.
Gaskiyan
A'a, kai kana da tabbacin? Kai kana da tabbacin? Me shaidar? Kuma wai ɗan adam ake mulka. Kai, yanzu wannan abin a Lagos ya faru, haka za a yi? Kuma yanzu ita kanta Amerika da suke ƙaryar cewa wai an fi kashe waɗanda ba musulmai ba a Najeriya, su waɗannan da aka kashe su, su ya sunansu? Duk kisa sunansa kisa. Shin Amerika ta issuing statement akan wannan abin? Saboda haka matukar adalci ake son ai, kuma wai menene shugabancin da ake faɗa ne? Menene shugabancin da ake magana akai? Ya zamanto waɗannan maƙasidin shari'a da ake da su, matuƙar a matsayinka na shugaba ba za ka iya kare mana dukiyanmu ba, mutuncinmu ba, addininmu da makamantansu, to me amfanin wannan shugabancin? Kuma abu na ƙarshe, kamar yadda kullum muke faɗa a nan, koke-koke wallahi ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Iyaye, ku tashi tsaye, alhakin tarbiyya da Allah ya ɗora wa iyaye, su tashi tsaye, kullukum ra'in ne wa kullukum mas'ulun. Su tashi tsaye wajen wannan abu. Mu kuma wajibi ne mu san haƙƙin maƙota. Dole ne al'umma a kowace unguwa a saka ido, ta bature menene, see something ko say something. Ko menene, mu ma al'umma yanzu in ka kalli wannan abin yadda ya faru, sai ka ce wani wasan kwaikwayo. Duk aka zo aka yi wannan abin, aka yi aka gama cikin al'umma, wai sai daga baya ne za a gano me yake faruwa. Wannan wace irin al'umma ce, wace irin zamantakewa ce? Sannan kai ka san wanda ko waɗanda aka ce sun yi wannan abin, kai ka san ba a hankalinsu suke ba. Ba zai yi ba a ce musulmi mai imani kana cikin hankalinka kai wa mutum yankan rago ko ka kashe shi, ko ma ta wace irin hanya ce, ko baka taɓa zuwa makaranta ba, ko a hanya a teburin mai shayi an taɓa faɗa maka cewa duk wanda yake son ganganci, automatic kai ranar alkiyama ma idan an je ba fa sai ka jira ba, in za ka iya ka ɗauki kanka kai kanka wutar jahannama. Automatic ka tafi, tunda Allah ya ce in ka shiga ma kai ba za ka fito ba, a ciki za ka dawwama idan ka shiga. Sai kai ta mamaki ka ce wace irin al'umma ce wannan. Sannan shugabanni ta wani ɓangaren ka kalli wannan abubuwan duk suna da alaka da talauci, rashin aikin yi. Talauci babu abin da baya sawa, ba abin da baya sawa a zalunci na shugabanni a doron ƙasa. Ai Sheikh Usman bin Fodiyo ya gama magana, shi shugabanci kowane iri ne yana tabbata ne da adalci, ko da da kafirci. Wannan shine ɗan tsokacin da zai.
To barista, dokta ya yi wasu bayanai da a ciki na ɗauko ta maganar makwataka ɗin nan dai. Akwai abubuwan da suka faru, misali kai musu ɗauki, misali an ce mata ki kira waya ita matar kafin a kashe ta, haka dai abun kamar wasan kwaikwayo kamar yadda yake faɗa. Kuma su wasu suka zo makota suna cewa wai ai ga yadda suka yi, su suka yi suka kama mutum na ɗaya, ashe duk ƙarya ne.
Sosai.
Barista, me za ka ce?
To ka san shi sha'anin makotaka sha'ani ne mai matuƙar muhimmanci, saboda ɗan adam a addinin musulunci manzon Allah cewa is mala'ika Jibrilu bai kushe ya nemi wasiya da makoci na ba, har sai da na zaci cewa in na mutu makoci zai gaje ni. To saboda haka harkar makotaka ba abun wasa ba ce. Shi isa yana da kyau duk al'umma su ci gaba da zama zaman lafiya da kwanciyar hankali da makota, saboda in wata musiba ta samu mutum, kafin ‘yan uwanka su zo, makota ne za su fara zuwa su kawo mutum ɗauki. To ka san yanzu wannan ita social media ta zo da mutane wani abu na al'ajabi. Kowa duk abin da ya faru, wani kawai burinsa a ce ya jingina da wannan abin ya ƙara ɗaga darajarsa da shi. Shi yasa za ka ga mutane ƙoƙar Ya samu followers, sai ka ga mutum ya zo yana ta sheka ƙarya.
Ya samu followers.
Ka gane ko, shi ya burge shi labarinsa i trending, shi ya samu followers, kuma daga ƙarshe i zamanto ido yana raina fata. To kaga makotaka, ɗan adam ba shi da babban makoci da ifi shugabannin da suke mulkarsa. Saboda su ne guardian da suke tsaye akan al'umma. Allah i ba su dama su zamanto sun tsaya da walfaya da masa'uliyar al'umma, kuma wannan jan kafar da suke wajen tabbatar da hukunce-hukunce wallahi shi yake ƙara ta'azzara a wannan ta'addancin da yake faruwa a cikin gari. Da poison.